والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da waton wasu abubuwa da matasa ke aikatawa a halin da muke ciki yanzu, shine abubuwa na shaye-shaye da kuma abubuwa na ƙwayoyi da ake yaɗawa a cikin al'umma, musamman inda ake taruwa da inda ake ɓoyewa lungu-lungu a yi ɗaiɗaiku. Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya karrama mutum, ya falala shi, ya girmama shi akan zai yawa cikin abin da ya halitta akan fifitawa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle tabbas mun girmama da 'ya'yan da Annabi Adam ya haifa, mun ɗauke su saman tudu da kuma saman teku, mun tsallakar da su a cikin yanayin da suke ciki na damuwa, kuma mun azurta su daga sashen abubuwa waɗanda suke masu daɗi, mun fifita su akan zai yawa cikin abin da muka halitta fifitawa. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa masu yawa. Ya ku bayan Allah, ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutane suna wayuwar gari jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ya ku bayan Allah, ku sani mafi girman ni'ima wadda Allah maɗaukakin sarki yawa bawa bayan ni'imar musulunci shine ni'imar hankali. Hankali, duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi ni'ima ta hankali ya gode ma Allah, domin babban ni'ima ta wadda da shi hankalin nan mutane suke samun shiriya zuwa ga aikin alkhairi, kuma da hankali ne suke nisanta daga aikatawa zuwa ga aikin sharri, kuma da hankali ne mutum yake samun ɗaukaka zuwa ga samun matsayi zuwa ga Allah, ko kuma ya afka zuwa ga ƙasƙanci, Allah ya kare mu. Da yawa ana samun bambancin matsayi, ana samun kuma afkawa zuwa ga bala'i akan hanyoyin shaye-shaye da kuma ƙwayoyi. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle tabbas mun halitta ma wutar jahannama zai yawa cikin jama'a, daga cikin mutane, daga cikin aljannu. Wala qad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah ya ce hakika mun halitta ma wutar jahannama zai yawa cikin mutane da cikin aljannu. Allah ya ce suna da zukata, amma kuma zukatan da ba su da fahimta addini da su, suna da idanuwa, amma idanuwan da ba su ganin gaskiya da su, suna da kunnuwa, kunnuwan da ba su sauraren alkhairi da su. Allah ya ce waɗannan kamar dabbobi ne. Sai Allah ya ce kai sun mahi dabbobi ɓacewa, kuma su ne rabkananu. Allah ya kare mu. Allah ya baka hankali, ya baka wadata ta ni'ima ta hankali, ya baka kunnuwa, ya baka idanuwa, ya baka ƙwaƙwalwa. To sun yake ka bauta ma Allah da waɗannan ni'ima da ya maka. Kuskure ne al'umman mu suna afkawa wasu wurare, wuraren an kai matsayin da in an zo kame ma wani ma an sama kama shi da kama shi gaba ɗaya cewa aka yi ba da abin da ka basuwa, saboda mi abin ya zama masa bala'i. Ya ku bayan Allah, ku sani mafi girman abin da aka jarrabe hankula da shi a cikin wannan zamani, kuma aka yada wannan jarabawa har ta yi yawa, babban laihin shaye-shaye, babban laihin shan ƙwayoyi, babban laihin afka ma abubuwa na waɗanda ke bugar da ƙwaƙwalwa su ba ƙwaƙwalwa saƙo ba daidai ba. Musamman yanzu an yi abubuwa da yawa, an yi ayin ɓangaren allurori. Akwai allurar da ake wa bawa ya zamo kamar ya yi shaye-shaye. Akwai kaya na burkutu da na giya waɗanda su ga hili ne ake sayan su cikin kwalabe matsayin shaye-shaye. Akwai kuma abubuwa na ƙwayoyi irin waɗanda ake watsawa da niyyar magani, su ma sun zamo suna bugassuwa, sun zamo sun wuce ka'idar da likita basuwa, su ma sun zamo kayan shaye-shaye. Akwai daga, akwai totilin, akwai taramol da sauran abubuwa na ƙwayoyi waɗanda matasa yanzu duk sun afka. Za a ga matashi da ƙarhi, amma ko da haka ba shekara guda zuwa shekara biyu shaye-shaye ya shanye ƙarhin, ya waye gari gaba ɗaya babu ƙarhi, saboda yau da gobe abin da yake son ya maƙoda ce da huhunsa ya rage masa kuzari, ya rage masa ƙarhin jiki. Ya ku bayan Allah, yanzu an kai kakkat cikin kayan shaye-shaye, yanzu har an yi cingam, in ka ci shi matsayin shaye-shaye ne. Akwai ta alewa wadda take matsayin bulu, idan aka sha ta kwara shidda to kamar ka sha giya ne. Mafi yawan yara 'yan ƙanana aka sai ma ita sai su sai haga harshen su ya canza, sai haga haurun su ya canza da dasashin su.
To wannan mafi yawa malamai wanda suka da bincike sun yi bincike sun gano su ma ana haɗa su da wani abu wanda ke bugar su. Amma don yaro ya sha ƙwara guda duk bata da wani abu ko ƙwara biyu, amma da za a bashi ƙwara huɗu ko ƙwara biyar zai ga gina na yawo, ya ga idanu ne sun canza da wasu abubuwa gaba ɗaya, shi ma ya ga kamar ya yi mankas, kamar ya lage. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, mu sani babban haɗarin da ya yi zama bala'i shine shaye-shaye wanda ya afka har ga mata. Mata shaye-shaye ya afka har gare su. Mace ƴar uwa da ƴar uwarta suna magana suna hira, amma sai ta watsa cingam. Kamar wannan cingam ana ci ne, ana ganin kamar irin ordinary ɗin cingam ne kawai na ci na zaƙi don a motsar da hauro. To sai ya kasance kuma ashe ba cingam na na ci ba, cingam na na matsayin giya, cingam na na matsayin shaye-shaye. Shaye-shaye ya kai yanzu har an kai matsayin da yanzu kwata wadda ta daɗe ta yi wata ɗaya ko wata biyu ana zubar da boli, ana zubar da najasa gaba ɗai, wai sai a yi gardama da wani, ni ina son in yi gardama da kai, kai kana iya shan kwatar ga? Sai ce to in ni sha kai miza kai? Ya ce shi ko shi na ya tuɓewa zindir ya buga mashin shi tahin tsaye ya kai rawun ya dawo. Gardama ta aka yi fa tsakanin matasa, mutum ya haɗari ana tsaye. Sai aka ɗebo wannan kwatar cikin kohi aka ba shi wannan matashin aka ce ya sha, ya bulbule ta kitim kitim, ya bulbule ta ya kurɓe da kasan kana shan shayi a taye ko kuma shayi namu na gargajiya. Sai aka ce to shi ganga shi ya aikata, ya yi tsaye gaba ɗaya ko juya bai yi, saboda hanjin sun mirɗa kamar su kakkace, saboda an samu su abin da Allah bai so a samu su ba, ba haka Allah ya so. An yaudare su, an ci amanar su. Aka ce to kai a'a, kawai ya kwaɓe jallabiya, ya kwaɓe wando, ya kwaɓe ƙaramin wando, ya tube zindir, ya hau mashin ya sagiya, ya yi tahin tsaye, aka aza kuwa, aka yi bidiyo. Hadihi musiba, laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina iyayen waɗannan yara? Ina waɗanda Allah ya ba amana da kalihoni na cewa lallai kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku makiyaya kuke, kuma dukkaninku sai an tambayi ku da kiwon da aka ba ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba fa mai kiwo ne, za a tambayi shi talaka wanda yake kiwo. Mata aure mai kiwo ce a gidan mijinta, za a tambayi ta kiwon da Allah ya bata. Manzo Allah ce kai ma magidanci mai kiwo kake ga 'ya'yanka, za a tambayi ka akan kiwon da aka baka. Sai manzo Allah ya game gaba ɗaya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku makiyaya kuke kuma dukkaninku abin tambaya kuke daga kiwon da aka baku a tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, mu sani fa shaye-shaye ba wani sabon Allah da ya kai shi a cikin duniya. Duk wani sabo wanda bawa zai yi ya hito ƙarara ya bayyana, to shaye-shaye shine shugaba. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khamru ummul khaba'ith, ita giya ita ce uwar banna, ita giya ita ce uwar sabon Allah gaba ɗaya. Wani mutum ya bayyana ma wata mata suna magana, sai ɗai shaidan ya bayyano musu su biyu. Shi ne sa kuskure ne namiji da mace su keɓanta ko aure da su yi wuri guda. Dole a samu na biyu ya zama ya rako shi, a samu ita kuma ta rako ta. Kamin kuskure yanzu kun ga ko hira da ana sai aka sai bayan isha'i, ya nuna mugun abu na baka yi tuwa da la'asar ko aiki haka kare uku ai ka kare watsa ruwa, ka watso ruwa, ka bursuna man shahi, ka tawo ku yi hira da la'asar karhe 5. Wani babban mallami cikin malamai na jiha ya ce shi ya zo neman ɗiyarsa aure to zai ɗauko kujera uku, ga ta ɗiya ta ga ta wanda zai aurenta, ga ta zaune, ku ci gaba da tattaunawa. Ya ce duk lokacin da kace kana son ɗiyata sai in ji daɗi, ina zaune dai ina kallo ina target, saboda waɗanda gayu sai a hankali. To yanzu matsala ya keɓanta daga shi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahla wannan rajulu bi imra'atin illa kana thalithuhum ash-shaytan. A wata ruwaya illa dakhala ash-shaytanu ma'ahuma. A wata ruwaya la yadkhulu la yakhlawunna ar-rajulu bi imra'atin illa ma'a dhi mahrami. Akwai duk waɗannan ruwayoyi. Kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace sai tare da ɗan uwanta, ko kuma face shaidan ya zama na ukun su. Ka kusan shaidan ba cewa shi ayi sallah ba, ba karatun Qur'ani zai ce su yi masa, sabon Allah zai sa hafka. Daga cikin abin da ya bayyana, sai ya bayyana garai Sai shaidan ya masa waswasin kwalliyar wannan matar, sai ya ga bai zina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min dhanbin a'zamu inda Allah min nudfatin wada'aha rajulun fi farjin la tahillu lahu. Babu wani zunubi wanda ya girma a wajen Allah bayan shirka da Allah irin mutum ya zuba maniyi ne ga mata da ba ta halatta gare shi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗebe zuwa coci, in ka ɗebe haɗa Allah da wani, in ka ɗebe harkar shirka, to babu bala'in da ya kai ga namiji ya sadu da matar da ba a ɗaura mai aure ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya ga bai iya yin zina. To amma shaidan, ku sani, duk duniya babu da maƙiyi gare shi, maƙiyi irinsa. Shi ne sama Allah yake ce muna lallai shaidan maƙiyi ne, inna shaidana aduwwan lakum, lallai shaidan maƙiyin ku ne, kun fattakhizuhu aduwwa, ku riki shaidan ya zama maƙiyi gare ku. Inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir, yana kiran rundunoni ne da mataimakansa domin su zamo yan wuta. Allah ya kare mu. Aka ce sai masa waswasi, to sabon Allah ko wani kana iya kai, ga giya, ga ɗanɗanta, ga ita, ka zaɓi guda. Sai ya ga kashe mutum akwai haɗari sosai, sai ya ga kuma zina babu bala'in da ya kai, sai ya ga ai giya tana da sauƙi, sai ya afka ma giya, ya sha giya, bai san lokacin da ya yanke jaririn ba, bai san lokacin da kuma ya afka ma matar ya yi zina da ita ba. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, mu sani daga cikin abin da aka jarraba matasan wannan al'umma, an jarrabe su da kayan shaye-shaye. An waye gari yanzu matashi yana zuwa yana sace kayayyaki na uwarsa ko ya sace kayayyaki na babansa, ya je ya sai suwa. A waye gari a je a ba wanda zai ba da kayan shaye-shaye ɗin a yi shaye-shaye, a afka ma sare-sare, a afka ma abubuwa. Ku sani wani bawan Allah yana da sarakun ne, amma bai da wani aiki illa shaye-shaye. Duk lokacin da ya shaye-shaye ya bugu sosai, to in aka koro aka gangaro da su, to sai ya tuɓe zindir, haka yake hituwa zindir. Sarakun ne wasu su sani, wasu su gani, ana wayewar gari irin wannan matsala. Da ƙarshe da aka ce ai ya zama zindir, kahin giya ta sakai a ƙyale shi haka nan, ka a samu tuwai. Da haka wannan shine sanadiyar tubansa daga sabon Allah. Da yawa babban laihi wanda ake so a afka ma a ɗauke shi ƙarami, amma yan sha giya ana yin afkawa. Da yawa alfahasha ta zina da ta liwaɗi suna afkuwa akan gushewa hankali. Wani lokaci in hankali ya gushe, aka waye gari babu ƙwaƙwalwa tana ba da sako ba daidai ba, to sai a yi mi, sai a afka ma abin da ba a so. Wani ya shigo masallaci yana cikin shan giya, ba a san yana cikin shan giya ba, sai ya afka ya shiga gaba zai ba da sallah. Ya yi ruku'i, ya ɗaukako, ya kai goshi ƙasa, can sai ya kwanci ne, sai aka je yana hansari, yana gurnani, har kwana ya ɗauke shi. Wani mamu ya ɗago kai ya ga liman bai ɗago ba, an ka ɗan ɗunguza an ga liman a shehu gaba ɗaya har ya yi kusan kai Kaduna a cikin kwana, Abuja zina. Da yawa mutunci wanda yake ga mutum akan shaye-shaye aka keta shi. Da yawa dukiya akan shaye-shaye aka sace ta ba tare da an sani ba saboda shaye-shaye. Da yawa wasu musiba ta afku a cikin gida, aka afka ma mahaifiya ko aka afka ma mahaifi akan shaye-shaye. Da yawa adawa ta ƙara hasuwa, ko ta siyasa ko ta ƙwallo ko ta wani abu da abin da sha ɓangaren harkar duniya akan shaye-shaye. Da yawa aka saki mace bayan an bubbuge ta, bayan an kakkabre ta, sannan kuma a taba mata sai a sake ta gata da kolallai ga huska akan shaye-shaye. Da yawa dahi mai abkuwa wanda ke kashe bawa, bawa ya shayan mutu akan shaye-shaye. Da yawa rayuwa aka gusar da ita daga shawa da abin da take so akan shaye-shaye. Matasa maza da matasa mata sun afka ma giya, sun afka ma ƙwayoyi, sun afka ma abin da ke gusar da ƙwaƙwalwa. Ya ku bayan Allah, buƙatocinmu ba su biya matukan muna cikin abin da ya shafi ɓangaren bugar da ƙwaƙwalwa lokacin da muka zo zamuwa Allah da'a, zamuwa Allah bauta. Ya ku bayan Allah, wajibi ne ga gwamnati, ina kira gare ta ta ji tsoron Allah, ta naɗa kwamiti wanda zai jagorancin wuraren da an ka sani. Alhamdulillah, 'yan Hisba sati 6 da ya wuce an ga abin da sun hakama da umarnin mai girma gwamna da umarnin manya-manyan da suke da alaka da Hisba, duk suka haɗu wuri guda aka kwaso waɗannan kayayyaki da aka kama, aka zo gaba ɗaya aka ƙone su, aka turbuɗe su gaba ga kowa, kowa ya gani. Wannan yana cikin abin da zai taimaka. Don haka hukumar NDLEA da sauran hukumomi na ma'aikata Wajibi ne su kama zagaye, su ba amsa komi ga wanda in an gane ka da kayan shaye-shaye, a amshe waɗannan kayan shaye-shaye kuma a yi maka ladabi. Domin mi? Domin a kange matasa daga afkawa. Wannan 'yan minti 30 ko minti 20 ba su isan mu, gashi ko shahi 3 ba mu yi ba, kuma na rubuto kusan shahi 9. Insha Allah, in Allah ya ba mu aro, wani sati za mu ɗora mu haɗi wasu wurare ma da in aka zo ana bincike za a ga mutum ya gaisa da kai, sai ka sunsuna hannunsa ka ji kuma alamun ya sha wani abu, kuma ba giya ba, kuma abin na shaye-shaye ne. Matan aure sun afka, bazawarin ne sun afka, matasa sun afka, al'umma sun afka mashaye-shaye. An waye gari za ka ga ɗanka kana mai magana yana kallon ka wiki-wiki. Domin me? Domin bai san halin da yake ciki ba, ya yi shaye-shaye, ya afka ma wuraren da za su zama bala'i gare sa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ka shirya da al'umma mu, Allah ka tawo al'umma mu bisa ga hanya madaidaiciya. Wannan yanayi da muke ciki na rashin ruwa da rashin abinci da rashin zama lafiya da rashin tsaro, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo muna aminci a wannan jiha tamu da ƙasashen musulmai. Alhazanmu da suka fara tasowa a yau, muna addu'a Allah ka mai da kowa gida lafiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim. الذي كرم الإنسان وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. على قائل: كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن من أجل النعم بعد نعمة الإسلام نعمة العقل الذي يهتدى به الإنسان إلى الخير ويبتعد عن الشر، وبه يرتقي إلى سلم المجد أو يهوي إلى مستقدع الرزية. وشتان بين أوقاع المقامات وأحد الدركات. ويقول الله تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، وأولئك هم الغافلون. وإن من أعظم ما ابتليت به العقول في هذا العصر فضلت وتاهت جريمة المخدرات، ذلك الموت الخطير والشر المستطير الذي يهدد لهم الأمم بالزوال والخراب، ويقضي على أخلاقها، فتتحول إلى وحوش في غاية يفترس القوي فيها الضعيف، وينشب المروج مخالبه في دهايا، كما ينشب الوحوش الكاس مخالبه في فريسة من الحقيق الذي يسبقه اختلال العقل إلى أن ينتهي الأمر به إلى الزوال. عباد الله، كم من الجرائم ارتكبت تحت تأثير المخدرات، وكم من الفواحش افترقت في غياب عقل الإنسان، وكم من أعراض انتهكت، وكم من أموال سرقت، وكم من حوادث وقعت، وكم من أدوات تأججت، وكم من أسر تفرقت وتزللت بسبب هذه السموم القاتلة. بل كم من نفوس أزهقت وشباب وفتيات على المخدرات أدمنت، فغابت عقولهم وذهنت رجلهم، بل وهتكت أغراضهم وباءوا حياتهم وغيرتهم وشيمتهم بأبخس الأسمانات، بل أودوا ويشكلون خطرا على من حولهم، بل وحتى على بيوتهم وأسرهم ومحارمتهم. أيها الإخوة، إن الأعداء يرجون أن الخلاص من نكد العيش وقسوة الحياة يكمن في جرعة مخدر، لكن كل ذلك كذب ودخل وسراب رائل، لأن همتهم يزيد وقلهم بثقافتهم وهمومهم تتضاعفت، فأي متعة وأي راحة، والأقل يتدانى إلى أقل من مزية الحيوان. قال تعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. فبئس القرين يعني الشيطان الذي يعذر صاحبه إلى المعاصي. وبئس القرين أبدأ منهم من شياطين الإنس وجلساء السوء وأصحاب الشؤوم، حتى ولو كان من أقارب، بل وحتى ولو كان من أمتك، من أبيك أو أمك، فإنه في الحقيقة عدو لك بل وعدو نفسه. فإياكم يا شباب الإسلام من الرفقة السيئة حتى وإن كانوا أقارب، وإياكم يا شباب الإسلام والسقويات المشبوهة التي تبعد عن الرقاية ويسهل فيها فعل المعصية ويتحرر فيها الشباب من قيود الدين والمروءة، فإنها شرارة الفساد وبداية النهاية. أيها الأخوة، أيها المسلمون، إن المخدرات حرام كلها، سواء كانت من النوع المخدر أو المنبه، وسواء كان على شكل الحبوب أو إبر أو شتم أو غيرها. وإن مما يحسب أنها ممن يخدع بعد الإنسان بل بعد العقلاء من تلك الحبوب الخطيرة المخدرة المسماة بترامود المصرية. ولذلك يا أيها الإخوة، فإنها من أعظم ما ساعد على انتشار المخدرات هو وقوف الرجال حزب لتديه أولئك المجرمين المبرجين والدلال على الأوكار، فإنا لله وإنا إليه راجعون. ولقد نادى حتى بعض العقلاء من الغرب بالأخذ بتعليم الإنسان في حراسة العقل، بل نادى بعضهم بمنع الخمر والمخدرات، وهذا ما ادعى إليه القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبهديه سيد المرسلين. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.